Tabbas ina so ki sani shine daudar duniya kuma shine tsaftar duniya. Kuɗi babu abin da ba za su sa mutum ya aikata ba. Wannan miliyan 2n da kike gani ta isa ta tsare mana mutuncinmu, ta tsare mana martabanmu, ta kare ki kuma ta kare ni, har ma ta kare wanda yake tare da mu. A hirɗinki Nadiya, ki auri mijinta ko da wannan zai kasance shine abu na ƙarshe da zaki a rayuwarki.
Ki yi haƙuri Umma, ba na so na rusa rayuwata ta wannan hanyar. Yanzu Umma kina nufin kin amince da wannan auren na shekara guda kenan?
To wannan shine ai ki. Kada ki manta mu talakawa ne, ba mu da wata mafita da ta wuce illa mu aikata hakan.
Yanzu Umma kin amince tun ina ƴar ƙaramata a fara ƙirga min aure?
In ban da abinki Nadiya, waye ma ya san kin taɓa yin aure? Wannan auren da za a yi miki shi, a ɓoye za mu yi shi, duniya ma ba za ta san an yi shi ba. Babu abin da na taɓa gani ya burge ni nake jin daɗinsa illa wannan likitan da ta zaɓi cewa ke kika cancanci ki auri mijinta. Ba ƙaramin farin ciki nake yi ba, kuma ba ƙaramin burge ni ta yi ba.
Shikenan Umma, tunda kina ganin haka shine mafita. Na amince.
Eh? Na auri mijinki fa kika ce.
Cool down, cool down. Ba kyauta za ki yi min ba. Aiki za ki yi min kuma na biya ki da kuɗaɗe masu tsoka.
Na shiga uku.
Kada ki kalli magana ta ba daidai ba. Na san waye mijina, na san abin da zai iya yi, na san wanda ba zai iya yi ba. Ba na so ya kauce hanya a dalilina, gashi ni kuma na ki haƙura da nawa burin domin shi. Tunda hakan ta faru, na rasa wace hanya ce zan bi domin na ga na hana waɗannan abubuwan duka su faru. Hanyar ɗaya ce, ita ce mijina ya ƙara aure. Auren ma bisa ƙa'ida. Sharaɗi kenan.
Sharaɗi?